An buƙaci alƙalai da lauyoyi masu gabatar da ƙara da su guji kawo dukkan wani abu da zai kawo tsaiko cikin harkokin shari'a. Gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar da aikin tantance masu fama da cutar hawan jini da kuma cutar siga.
Manufa shi ne gano waɗanda ke cikin hatsari kan waɗannan cututtuka na hawan jini da ciwon shuga da wuri.
An buƙaci masu hannu da shuni da ke cikin al'umma da su bayar da gudunmawa wajen rage wa al'umma raɗaɗin halin ƙunci da suke ciki.
Da ya kamata gwamnati ta yi aiki da mutane masu zaman kansu.
Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ƙalubalanci alƙalai da lauyoyi da sauran masu gabatar da ƙara da su guji kawo dukkan wani abu da ka iya kawo tsaiko wajen gurfanar da ɓata gari da ake kamowa don ganin sun fuskanci hukunci a kan lokaci. Malam Uba Sani ya bayyana wannan buƙata ne yayin da yake rantsar da sabon alkalin babbar kotun jihar, wato mai shari'a Murtala Jafaru Zubairu. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Alƙalai da lauyoyi kenan suka taru a wannan ɗakin taro a inda suke jiran gwamnan jihar Kaduna domin shigowa ya rantsar da sabon wato alƙali na babban kotu da ke nan jihar Kaduna. Jim kaɗan bayan shigowar gwamnan aka fara wannan taro.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria and that I will preserve.
Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa zai ci gaba da baiwa ɓangaren shari'a dukkanin goyon bayan da suke buƙata domin cimma burinsu. A inda ya bayyana cewa da ingantaccen ɓangaren shari'a ne kaɗai ake samun adalci da ci gaba tsakanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
An bayyana gano makasudin abubuwan da ke haifar da aukuwar haɗura a cikin jihar Jigawa a matsayin wani babban ginshiƙi ko mataki da zai taimaka wajen daƙile aukuwar haɗuran baki ɗaya a jihar. Shugabar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato FRSC a taƙaice, reshen jihar Jigawa, Hajiya Aisha Sa'ad, ita ce ta bayyana haka yayin wani taron manyan masu ruwa da tsaki da aka shirya a sakatariyar ƙaramar hukumar Gwaram da ke jihar ta Jigawa. Wakilinmu ya rawaito mana cewa shugabannin addinai, shugabannin ƙungiyoyin sufuri da sauran manyan masu ruwa da tsaki na daga cikin waɗanda suka sami halartar wannan taro.
Tuƙin ganganci da rashin bin dokokin amfani da hanya an ta'allaka su a matsalolin da suke sanadiyar haddasa haɗarurruka a kan titunan ƙasar nan. Don magance wannan matsaloli ya sanya hukumar kiyaye haɗura da rayukan al'umma ta ƙasa reshen Gwaram ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki don ilmantar da masu amfani da hanya akan abubuwan da suke haddasa haɗarurruka da kuma yadda za a magance su baki ɗaya.
Mun samu sanity a cikin sufuri, a harkoki na sufuri na yau da kullum. Saboda da in ka ga yadda ake ciki, in ka je asibitocinmu ka tambaya records na hatsarurruka na mashin da motoci, yanzu sun ragu ainun.
Duk wani mai ɗan acaɓa muna da record ɗin shi a nan, mutum 1,600 a na ƙaramar hukuma. Ƙaramar hukuma ta yi alkawarin za ta yi musu reflective jacket da ID card wanda zai nuna cewa su ne ma'aikatan acaɓa da muka sani, so that idan an samu problem mun san wa za mu kama a ciki.
Shugabar hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Aisha Sa'ad, ta bayyana manufar taron da cewa wuri ne da za a yi musayar yawu da masu ruwa da tsaki akan wasu hanyoyi da suke sanadiyar haddasa haɗarurruka A kan titunan ƙasar nan.
Taron shine don mu zo mu gana ma juna, mu faɗi abubuwan da muke gani a hanya game da abubuwan da ke kawo su a hasarin nan a hanya, su kuma su faɗa mana mene damuwansu, yanda za mu zauna da mu da su mu gana ma juna, mu ga yanda za a iya a tabbatar da an rage crashes a hanyar mu.
Shugaban ƙaramar hukumar Gwaram, wadda daraktan mulki da ayyuka ya wakilce shi, ya ce ƙaramar hukuma ta ɗauki matakai ƙwarara na ilmantar da al'umma mahimmancin bin dokokin hanya don kare haɗura.
Akwai doka da aka yi a wannan ƙaramar hukuma, bylaw kenan, wata haramta zirga-zirga da amalanken shanu da daddare a kan titunanmu. Sannan ta haramta ɗaukan irin abubuwa masu faɗi kamar katako ko irin kwali haka a yawo da su a kan dare ko lodin rake.
A ƙarshen taron an miƙa takardun shaidar yabo ga wadda suka tallafa wa hukumar wajen gudanar da ayyukanta a ƙaramar hukuma da kewaye. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ce ta ƙaddamar da wani shirin bunƙasa harkokin kiwon lafiya tare da kare al'umma daga tsintar kai cikin cutar nan ta hawan jini da ma cutar siga. Wannan shiri dai wanda aka yi wa lakabi da taken ganin an wayar da kan kimanin mutane miliyan 10 wajen ganin sun fahimci irin illar da ke tattare da cutar ta hawan jini da ma cutar siga don ganin sun kare kansu daga kasancewa daga cikin masu wannan cuta. Wakilarmu Hassana Abubakar Koko na da ci gaban rahoton.
An ƙaddamar da gangamin wayar da kan jama'a domin yaƙi da cutar hawan jini da ciwon suga a jihar Kebbi mai taken "Ka san lambarka domin a rage yawan ku." Uwargidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, ta jaddada cewa shirin zai samar da gwajin cutar hawan jini da ciwon suga kyauta a duk faɗin ƙananan hukumomin jihar Kebbi, inda ta ƙara da cewa gwamnatin jiha ta jajirce wajen inganta lafiyar al'umma. Gangamin ya shafi mutane miliyan 1 a matsayin wani ɓangare na kason da jihar Kebbi ke da shi a cikin aikin na tantance 'yan Najeriya miliyan 10.
Manufa shine gano waɗanda ke cikin hatsari kan waɗannan cututtuka na hawan jini da ciwon shuga da wuri don a taimaka musu da hanyar zuwa asibiti da kuma ba su magani ko kuma ta hanyar ba su shawarwari da suka dace.
Domin ka kiyaye waɗannan abubuwa kan ciwon jininka ko shuga hawan jininka ko ciwon shuga ka kai koli ka ɓira ka faɗi.
Babban sakatare na ma'aikatar lafiya Dr. Shehu Nuhu Koko ya ce wannan gangamin na da nufin ganin an samu damar duba lafiyar duk mazauna jiha domin yaƙi da cutar hawan jini da ciwon suga. Ya shawarci jama'a da su yi amfani da wannan shiri domin sanin matsayinsu ta hanyar ziyartar duk wata cibiyar kula da lafiya a matakin farko domin gano cututtukan da wuri yana da muhimmanci.
Ciwon hawan jini da ciwon suga suna ɗaya daga cikin cututtuka da suka addabi jama'armu, musamman daga baya-bayan nan akan wasu sauye-sauye da aka samu na rayuwa da sauransu.
Za mu tabbatar da cewa kowanne ya fito an auna shi kuma an gaya mishi status ɗin shi domin ya san hanyar da zai bi ta kariyan wannan lafiya tashi.
Za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 28 ga watan Oktoba zuwa Lahadi 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Har yanzu dai muna jihar ta birnin Kebbi, amma wannan karan a ɓangaren harkokin noma, inda aka bayyana samar da wadatacciyar ciyawa, wadataccen ruwan sha da kuma dukkan wani abu da zai taimaka wajen ganin an gudanar da kiwo ba tare da wata matsala ba a matsayin manyan ginshiƙai da ke taimakawa wajen ganin an samar da dabbobi masu lafiya kuma wadatattu da za a yi amfani da su a cikin gida da ma safararsu ƙasashen waje. Wannan shine matsayar ƙwararru yayin wani taro da aka gudanar a jihar ta Kebbi.
Jihar Kebbi na da fa'idodi sosai wurin bunƙasa kiwon dabbobi, inda kashi 80 na al'ummarta manoma ne. Jihar na da yawan dabbobi kama daga shanu miliyan 1.8, tumaki miliyan 2.2, awaki miliyan 2.8, raƙuma 50,000, jakuna 200,000 da dawakai 20,000. A cewar masanin harkar noma Abdulrahman Abubakar, noman dabbobi na bayar da kayan amfani da dama da suka haɗa da nama, nono, fata da kuma kashin shanu domin amfani wajen samar da taki a gona.
Wani na nan zai shiga cikin harkar yin abincin kaji ko abincin dabbobi, wani kuma zai shiga wajen sai da naman dabbobi, wani kuma zai shiga wajen noma dabbobin ya rene su su taso ya kiwon su ya sayar, wani zai shiga cikin direbancin ɗaukar kayan aje da su wasu wurare a sayar. So wannan yana samar da abubuwan yi, zai rage mutane zaman banza.
Sai dai duk da wannan damar da aka samu, noman dabbobi a jihar Kebbi na fuskantar ƙalubale masu yawa wanda ke kawo cikas ga ci gaban sana'ar.
Don yanzu abin ake cewa population explosion, ko ina mutane sun yi yawa cikin ƙasar nan. In ko mutane sun yi yawa, dole a nemo musu abinci. Ba a neman abinci sai a gona, dole a nemo musu muhalli, sai an samu fili a gina gidaje. So duk irin inda ake wannan kiwace-kiwacen ya zama ya karanta ƙwarai da gaske.
Domin magance waɗannan matsalolin, gwamnatin jihar Kebbi ta kafa ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi, kifi da kuma kiwo. Ma'aikatar na yin muhimman ayyuka don shawo kan matsalolin da ke fuskantar noman dabbobi.
Nan ma'aikatar ga tamu a gwamna akwai plans da yake nan ake ta shiryawa ma livestock ɗinmu. Don dai a nan wajenmu za mu gode ma gwamna da cewa veterinary services ɗin shine lahiyarsu, ana nan ana kula da su, ana masu allurai bisa ga kan ga wanda ya kamata dai ma dabbobinmu, kuma alhamdulillah suna nan cikin ƙoshin lahiya. Sannan also akwai plans na nan ahead wanda ana nan za a yi improving ɗin abin gama to more modernized abin na artificial insemination ga dabbobinmu.
Tare da tallafin gwamnati da kuma saka hannun jari da masu zaman kansu, sashen kiwon dabbobi na jihar Kebbi zai iya buɗe cikakkiyar damarsa, haifar da haɓaka tattalin arziki, samar da ayyukan yi da wadatar abinci. Jihar na shirin zama kan gaba wajen kiwon dabbobi a Najeriya. Daga birnin Kebbi, Jafar Yusuf Bello, labaran NTA.
To labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba, inda za mu tafi jihar Katsina, inda aka bayyana buƙatar da ke akwai wajen ganin cewa masu hannu da shuni da sauran mawadata da ke cikin al'umma da su mai da hankali tare da bayar da gudunmawarsu wajen tallafawa mabukata don ganin hakan ya taimaka wajen rage musu yawan raɗaɗi na hali na kunci na tattalin arziki da ma tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Tsohon shugaban hukumar nan da ke kulawa da harkokin shige da fice ta Najeriya, wato Muhammad Babandede, shi ne bayyana wannan buƙata a jihar Katsina. Wakilinmu Suleiman Kodogi na da ƙarin bayani.
'Yan Najeriya, musamman masu ƙaramin ƙarfi, na ɗan wani lokaci suna ci gaba da kokawa kan yanayin tattalin arzikin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan ya sa gwamnati a yanzu ɗaukar matakai daban-daban kamar rarraba abubuwan sauƙaƙa rayuwa da niyyar rage wahalhalu. Haka kuma wasu mutane da dama da ƙungiyoyi masu zaman kansu suna bullo da manufar yaba ƙoƙarin gwamnati a dukkan matakai.
Amma da Allah, hanyar da ake taimaka ce sai an yi da tsari. Wacce za su zo su a tara mutane a ƙofa ana ta ba su kyauta, ana kokuwa, ana faɗa, ana kare ƙafa, abincin ma ya zube, ko 'yan siyasa a kira a yi ta faɗa, ko a ba wa wasu su raba su cinye rabi.
Mohammed Babandede ya ƙara bayyana cewa yana ɗaya daga cikin 'yan ƙalilan ɗin da suka ci gajiyar ƙungiyar renon Najeriya, don haka akwai buƙatar ya mayarwa al'umma ta kowane irin matsayi.
Da ya kamata gwamnati ta yi aiki da mutane masu zaman kansu kamar irin ƙungiyarmu. Su 'yan siyasa ba su da lokaci. Ba za ka yi taɓa kana yin mulki kuma kana ganin abin da yake faru ba. A yi ƙoƙari a raba, a ba wasu su raba abun nan zuwa ƙasa saboda talakawa su samu.
Ya ƙara da bayyana ƙudurinsa na kafa gidauniyar da aikinta na jin ƙai zai kai ga masu ƙaramin ƙarfi, musamman ma zawarawa a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga sauran jama'a da su yi amfani da dukiyarsu wajen yin tasiri ga al'umma da nufin sauya halin da ake ciki a yanzu.
Yanzu kuma sai harkokin addini, inda mai taimakawa gwamnan jihar Yobe a ɓangaren harkokin addini, Ustaz Baba Gana Kyari, ya bayyana buƙatar da ke akwai wajen ganin 'yan Najeriya sun haɗa kansu tare da ɗaukan matakai da za su taimaka wajen daƙile matsaloli na tsaro da maganin an sami nagartaccen ci gaba a tsakanin al'ummar ƙasar da ma ƙasar baki ɗaya. Ustaz Baba Gana Kyari ya bayyana wannan buƙata ne jim kaɗan bayan dawowarsa daga aikin umara, Inda ya jagoranci wasu manyan malamai don gudanar da addu'o'i na fatan alkhairi da samun nasara da ma zaman lafiya a ƙasar nan baki ɗaya yayin zuwansu ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin umara.
A yayin gudanar da aikin umaran na makonni 2, mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara akan al'amuran addini Ustaz Babagana Kyari ya jagoranci tawagar malamai domin yin addu'a ta musamman wajen samun ɗaukin Ubangiji a dangane da ƙalubalen tattalin arziki da na tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa, tare da samun haɗin kai duk da bambance-bambance a tsakanin al'umma. An kuma gudanar da addu'a domin samun zaman lafiya a yankin arewa maso gabas na wannan ƙasa da kuma Najeriya baki ɗaya, tare da kare afkuwan cututtuka haɗa da yunwa. A yayin wannan ibada ta umara, an yi addu'a ga Allah ya jagoranci shugabanni a wannan ƙasa, ya ba su iko na gudanar da jagoranci a bisa adalci tare da yi ma mabiyansu kyawawan shugabanci. Mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara ya roƙi Allah ya baiwa al'ummar jihar Yobe ci gaba da samun zaman lafiya da lumana, tare da kyakkyawan yanayi da zai baiwa al'umma dama da kuma roƙon gafarar Ubangiji. Bayan kammala aikin umaran, mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara ya dawo Najeriya ta filin saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano. Ƙarshen rahoton kenan.
Sai kuma labarin harkokin wasanni.
Hukumar da ke shirya lig ɗin ƙwararru ta ƙasa ta ci tarar Kano Pillars da Enyimba a bisa kalaman ɓatanci da suka wa alƙalan wasa. An dai ci tarar Kano Pillars naira miliyan 2 a bisa kalaman da ɗan wasanta Ahmed Musa ya wanda ya soki lamirin alƙalan wasa biyu bayan rashin nasarar da suka yi da Nasarawa United, a inda ita kuwa Enyimba aka ci ta tarar miliyan 1 a bisa kalaman aibatawa akan alƙalan wasa bayan rashin nasarar da ta yi da Ikorodu City. A wasannin guje-guje tsalle-tsalle kuwa, sama da mata 'yan wasan gudu 7,000 ne suka yi rajistar shiga gasar gudun dogon zango na mata wanda za a yi a birnin Lagos na shekarar 2024. Za dai a yi wannan gudu ne a ranar 9 ga watan Nuwamba, inda za a fara da ƙarfe 7 na safe. Waɗanda ke shirya gasar sun bayyana cewa masu son shiga wannan gasar gudu na da zaɓin ko dai su yi rajista ta shafin yanar gizo ko kuma su cika fom na takarda. Taken gasar gudun ta mata ta bana dai shine gasar da tafi gudu. A wasan tennis kuwa, wanda ke matsayi na ɗaya a duniya Jannik Sinner ya bayyana ficewa daga gasar Paris Masters saboda ciwon ciki. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italiya dai ya bayyana hakan ne a shafin shi na X wato Twitter, inda ya bayyana takaicinsa akan rashin halartar wannan gasa. Abidu Inusa, labarun NTA.
To yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin ƙasashen waje. Don haka zan haɗa ku da wakilinmu don jin wainar da ake toyawa.
Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane da dama a ƙasar Spain. Waɗanda suka rasu a sanadiyar ambaliyar ruwan a yankin Valencia na Spain sun ƙaru zuwa mutum 62, wanda da farko aka ayyana cewa mutane 51 ne. An yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya na awanni 8 a yankin, wanda hakan ya jawo sanadiyyan afkuwar ambaliyar ruwan. Bayan haka kuma ambaliyar ruwan ta shafi iyalai kimanin 155,000 inda suke zaune a wuri na wucin gadi ba tare da wutar lantarki ba. Hukumomin ƙasar dai sun tabbatar da al'amarin da kuma halin da masu gudun hijiran ke ciki. A ƙasar Sudan kuwa, miliyoyin al'umma ne ka iya mutuwa a sakamakon yunwa. Rahotanni dai sun bayyana cewa a halin yanzu mutane sama da miliyan 25 ke fuskantar ƙarancin abinci a ƙasar ta Sudan. Hukumomi dai a halin yanzu sun ba da dama na shige da fice da kayayyakin abinci daga wasu ƙasashe, Inda suka bayyana damuwa idan har ba a kawo ɗauki ba, al'amarin ka iya ta'azzara a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar mummunan yanayi na kai agaji a ƙasar ta Sudan idan har ɓangarorin da ke yaƙi da juna ba su tsagaita wuta ba. Ƙarshen rahoton kenan.
To da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kamar kullum, kuna iya ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu kai tsaye ko kuma bibiyar dukkan shafukanmu na sada zumunta don ci gaba da kallon shirye-shirye da za su ilmantar da ku da ma faɗakar da ku. Kada a manta, hakki ne a kanmu mu bayar da gudunmawa wajen ganin Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.